Sabon tsari na musamman wanda 'yan Nijar muka daɗe muna jira a ƙaddamar da shi, a halin yanzu sabon minista na man fetur tuni ya ƙaddamar da shi a wani taro na musamman a yau da aka gudanar a gaban mambobi na gwamnatin CNSP a babban birnin ƙasar Niamey. A gaban Conseil National pour la Sauvegarde de la Patrie aka gudanar da taro na musamman wanda minista ya jagoranta domin bayyana musu sababbin tsare-tsare wanda ya kawo domin kyautata rayuwa da inganta al'amuran da suka shafi man fetur a ƙasar jamhuriyar Nijar. Kuma ba shakka na sani ko da kai wane ne, wannan tsari dole su ya burge ka, domin yadda aka kawo shi abu a warwaje da kuma yadda manufar ta bayyana kai tsaye kan cewa domin 'yan ƙasa ake tafiyar da wannan tsare-tsaren, domin kuma ya kasance al'ummar Nijar su za su mallaki muradi da manufa na ƙasar gabaki ɗaya, musamman akan abin da ya shafi harkoki na man fetur. Da matakai daban-daban aka bayyana da kuma gaɓoɓi da dama wanda suke da alaƙa da ci gaba da kuma kyautata rayuwar al'umma, musamman ma matasa. Kamar yadda aka bayyana dai, abin da za a ba ƙarfi a halin yanzu shine ci gaba da bincike da zakulo wurare wanda suke ɗauke da arzikin man fetur na ƙarƙashin ƙasa a ƙasar ta jamhuriyar Nijar, da kuma ci gaba da jagorantar haƙosu domin amfanuwar 'yan ƙasa da al'umma gabaki ɗaya. Haka zalika za a ci gaba da horar da matasa wajen fahimtar yadda ake tafiyar da aiki na mai a ƙasar, ba don kuma ba domin kyautata rayuwar ƙasar gabaki ɗaya, har ma ya kasance ƙasar ita take da iko kacokan wajen haƙo duk wasu kayayyakinta nan da 'yan shekaru kaɗan masu zuwa. A ɓangare guda kuma, a mataki na huɗu, za a samar da wata tawaga ko kuma wato jami'ai na musamman wanda za su ci gaba da kula da shi bututun mai na ƙasar, wato musamman ma wanda aka yi shi daga Niger zuwa Cotonou ko kuma in ce Benin. Wannan su ne kaɗan daga cikin tsare-tsare wanda ministan tuni ya bayyana a ga manema labarai a wannan taro da aka yi da Conseil de wato a gaban ministoci ko mambobi na CNSP a ranar yau, kamar yadda aka bayyana. Manufa a bayyana take a wannan sabon tsari da minista ya fito da shi shine ƙarfafa abubuwan da suka shafi harkoki na man fetur a cikin ƙasar, domin man fetur yana daga cikin abubuwa masu muhimmanci a ƙasar. Yana daga cikin abubuwan da al'umma suke amfanuwa da shi wajen zirga-zirga har ma da kawo kuɗin shiga ga gwamnati domin tafiyar da ayyuka na gwamnati. Ƙara ƙarfafa gaskiya da adalci da kuma tabbatar da cewa al'umma, musamman ma wanda suke da alhakin sanin yadda ake tafiyar da kuɗi na man fetur wanda suke shigowa. Da gudanar da wato bincike ko kuma wato yin garan bawul ga duk wasu abubuwa wanda aka ga an yi kurakurai a cikinsu, har ma da fallashewa ko kuma buɗe duk yadda aka tafiyar da wasu kuɗaɗe wanda aka samu ta hanyar da kuma yadda aka tafiyar da su. Wani yana nuni ƙarara kan cewa ana yaƙi ne da duk wasu karkacewar kuɗi ta hanyar da bata dace ba. Yana da mahimmanci a inganta wannan ɓangaren kamar yadda ministan ya bayyana. A ɓangare ɗaya kuma, yin koyarwa ko kuma haƙo da sababbin rijiyoyi na mai za su ba 'yan Nijar dama wajen tafiyar da al'amura wanda suka shafi jagoranci na mai a ƙasar. Wannan kuma zai taimaka wajen matasa su zamanto suna da ƙarfi da kuma tafiyar da ayyuka a cikin ƙasar. Wannan zai rage zaman banza kuma zai sanya ƙasar ta zamana da ƙafafuwanta, musamman idan aka diba ƙasashen duniya yadda suke tutiya da matasa, duk lokacin da aka ba su aiki suke yin daidai. Ministan ya bayyana ginshiƙai bakwai a cikin muradan shi ko abubuwan da zai ba ƙarfi kai tsaye akan abubuwan da suka shafi harkokin man fetur. Ya bayyana cewa bincike domin samo sababbin rijiyoyin man fetur shine ƙuduri na farko, abu mai mahimmanci wanda zai ba gaba da kuma inganta da wato ingantawa da sauƙaƙa hanyoyin jigilar shi ko kuma tafiyar da shi zuwa wasu ƙasashe ko kuma kasuwanni. Gyaran dokoki, wato idan aka ce gyaran dokoki ana nihin kamar ya kasance duk wani wanda ya kuskure ko kuma tabbatar da hukunci akan duk wanda bai tafiyar da plus ɗin shi daidai a ofishin shi ko kuma ma'aikatan shi. Da kuma ƙirƙirar hukuma ta musamman wadda take da alaƙa kai tsaye wajen kula da shi bututun mai daga cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar zuwa wani ƙasashe. Horar da 'yan Nijar da dama daga ɓangarori daban-daban ko kuma mu ce matasa, a koyar da su ko a ba su ilimi na musamman na fikirar tafiyar da aiki na mai a ƙasar. Kula da muhalli domin kiyaye abubuwan da za su taɓa lahiya da kuma rayuwar al'umma kai tsaye. Wannan shi ma abu ne mai mahimmanci ƙwarai da gaske. Sai kuma abu na ƙarshe shine bayyana ma 'yan ƙasa, musamman shugabanni, yadda ake tafiyar da kuɗaɗen da ake samu da su kai tsaye akan abubuwan da suka shafi mai a cikin ƙasar. Wannan su ne ginshiƙai bakwai wanda ministan ya bayyana cewa abubuwa ne wanda zai ba su muhimmanci kuma zai iya yin shi domin ya ga ya tsaya akan wannan matakai har zuwa wani lokaci. Ƙasar Burkina Faso ta tsofan wani jirgin ƙasa ko inji na jirgin ƙasa wanda darajar shi ya kai kimanin biliyan 7 na Faransi fa. Karo na farko ƙasar ta mallaki wannan inji na jirgi wanda za a ringa amfani da shi domin dakon kaya ko ɗauko kayayyaki daga wasu ƙasashe, musamman ma wajen zirga-zirga.
Wannan yana daga cikin alƙawuran da shugaban ƙasar Kaftin Ibrahim Traore ya ɗauka na inganta rayuwa da sauƙaƙa ma al'umma masu suhuri, har ma da shigo kayayyaki cikin hanya wadda take da sauƙin gaske daga maƙotan ƙasashe. Sabuwar dabara, sabon tsari, shugaban ƙasar ya tabbatar da cewa jirgi a halin yanzu ya zo gida. Wannan shine karo na farko da ƙasar ta mallaki jirgin ƙasa a tarihinta, kuma abu yana da matuƙar muhimmanci, kuma wannan a bayyane ke kan cewa ƙasar tana taka muhimmiyar rawa wajen samar da abubuwa na zamani domin morewar rayuwar al'ummar ƙasa. Ƙasar Burkina Faso tana daga cikin ƙasashen da suke da haɓaka ko kuma tattalin arzikinsu yake hawa cikin ƙanƙanin lokaci, musamman idan aka diba abin da shugabannin ƙasar suke samarwa domin morewa da kuma kyautata rayuwar al'umma, musamman ma abin da ya shafi harkoki na transport ko kuma sufuri. Shugaban ƙasar ya bayyana farin cikin shi ƙarƙashin wannan kayayyaki da aka siyo da ma al'umma da dama a ƙasar. Albarkacin ziyarar da shugaban ƙasa General Tarme ya kai ƙasa Algeria, a halin yanzu an samu sulhu ko kuma sassaucin rikici da ke akwai tsakanin ƙasar Mali da ƙasar Algeria. A wannan ziyara ta kwana ɗaya da shugaban ya a ƙasar ta Algeria, ya samu damar sulhunta maƙotan ƙasashe kuma amine na tsawon lokaci wanda suka samu saɓanin harkokin diplomasiya a watannin da suka gabata. Wanda a halin yanzu an bayyana cewa shugaban zai bayar da dama kai tsaye domin tsohon ambassador ko sabo ya koma aiki gadan-gadan a Bamako. Wanda a cikin wannan makon ake ƙoƙarin cewa ko aka bayyana cewa sabon jakada na ƙasar ta Mali zai je ya fara aiki a ƙasar ta Algeria. Za mu iya cewa rikici ya zo ƙarshe. An bayyana cewa shugaban ƙasa General Tarmai Abdulrahman Tchiani shi ne ya zamo mai shiga tsakani a wannan al'amari ko rikici na diplomasiya da ya kunno wuta tsawon lokaci tsakanin ƙasashen guda huɗu a wannan lokaci. Amma a halin yanzu za a iya cewa komai ya zo ƙarshe domin rikici ya ƙare, kuma sabuwar hulɗa za ta ci gaba da kunnuwa domin kyautata alaƙa da rayuwar al'umma da maƙota.